ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kiraya mu ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Aliyu bin Abi Talib a yammacin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda yau muna yammacin 19 ga shi wannan wata mai albarka na shekara ta 1445, wanda kuma ya yi daidai da 29 ga watan uku shekara 2024. Muna cikin tafsirin Suratul Najami. Jiya mun kwana a aya ta 18, yau za mu tashi a aya ta 19 a cikin wannan sura mai albarka. Sai Allah ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى.
Bayan jiya Allah ya bayyana siffar annabin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda wahayi yake zo mushi da siffar shi mala'ika Jibrilu, wanda shi ne yake karɓo wahayin daga Allah zuwa ga manzan Allah, da kuma yadda Allah ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a nan cikin doron duniya bisa ƙasa ba, har a saman sammai, sama ta ɗaya, sama ta biyu, cikin waɗancan al'ummar masu daraja, wanda hatta da mushrikai sun yarda da fifikon mala'iku, sun yarda da girma da darajar mala'iku. To a can cikin nasu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ne, balma shi ne kuma yake da girman daraja sama da kowa a can ɗin. Allah ya nuna ayoyin shi da ya nuna mishi masu girma, ya kuma nuna ƙarfi da ƙudurar Ubangiji akan komai, wanda wannan zai bayyana maka lalle haƙiƙa Allah ne mai iko akan komai, shine mai mahalicin sammai da ƙasai, shine abin girmamawa a cikin sama ko ƙasa, shine abin bauta. To sai Allah ya dawo kuma yana tambayar kafirai masu bautar butun-butumi, foto na wani abu. Shi wani abun ma ba shi ba ne, hoton shi ne. Kaga dai mutum ya sha bamban da hoton shi ko? Domin amfanin da mutum zai maka gaba da gaba, hoton wannan mutumin zai ma? Ba zai yi ba. Ba ma zai ɗauki kashi 1 cikin 1000 ɗin mutumin ba.
To ba ma wai abin ba, hoton abin, mala'ikun ma da kuke tsammahani, wanda kuke ba girma, to su ma sun sallama, sun saddakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun bi Allah, sun risina, sun miƙa wuya, ba su bauta ma kowa sai Allah. To sai Allah ya zo yana magana akan masu bautar hotuttukansu, yana cewa afara'aytumul lata
اللات والعزى.
Afara'aytumul lata wal Uzza. Allah yana bayani ne na cewa ku ba mu labari dangane da gunkin Lata, shi me matsayin shi, wa ya halitta, wane iko ke da shi, wa ya aiku, a sammai ɗin nan me yayi, a ƙasai me yayi, kuma me yake iya hanawa in za a yi, kuma me yake iya kawowa in babu. Kaga ka yarda dole bai da komai a cikin wannan. Wal Uzza, ku ba mu labarin shi kan shi gunkin Uzza, waye shi, menene shi, me matsayinsa, me yake iya yi, me yake iya karewa, me yake iya kawowa, me ya mallaka a sama ko ƙasa. Allah ya ce wa manata salisatal ukhra, da Manata gunki na uku na daban ban da waɗannan guda biyun, wanda su ne mafiya girman gumakan da ku Larabawa kuke bauta ma. Akwai ƙanana da yawa, amma waɗannan su ne shugabannin gumakan. To sai aka ce su kansu shugabannin gumakan su su gwada wani abu da suke da shi wanda har ya cancanta a bauta musu. Kai da kake bin su, kawo abin da ka gani ka gamsu da cewa sun cancanta da bauta, kashi cikin mutane ka yi tallashi yadda mutane za su saurara su ji cancantar shi, bare ma har mutane su yi kwaɗayi. Kamar yadda Allah ya tallata girman Ubangiji da buwayar shi da risalar shi, yadda aka kwaɗaitar da mutane yarda da kaɗaitakar Allah, yarda da cewa Allah zai iya baka sanda bakka, zai iya hana ka sanda ya ga dama, ya kaka sanda ya ga dama, zai ɗauke ka sanda ya ga dama, ya maka abin da baka tambaya ba a duniya, ya maka abin da baka tambaya ba a lahira, ya yi tanadin abin da zai wahaltar da kai a duniya, ya yi tanadin abin da zai wahaltar da kai a lahira, wanda wannan abin ne zai saka maka jin tsoron Allah. Domin Allah yana iya azabtar da kai, don haka ka ji tsoron shi. Allah yana iya maka ni'ima, don haka ka bauta mishi, kwaɗaici ni'ima shi. To ita Lata da Uzza da Manata, ku ka mana ita ma hujjojin da za mu kalla na aikin da suka yi wanda zai ja hankalinmu. Mu ga wanda muka kawo na Allah, wanda shine dalilin da yasa muka ce a kaɗaita Allah da bauta, dalilin da yasa muka ce manzon Allah ya hi kowa, saboda irin wancan ayu da makaranta a jiya na Isra'i da Mi'raji da aiko Jibrilu da tsarkake shi da Allah yayi, da Allah zai tsarkake shi sai da ya rantse ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha allamahu shadidul quwwa zu mirratin fastawa. Ya tsarkake shi ya nuna, to ku kawo naku abin bauta shi ma ku mushi wannan tsarkin. Yana da shi? In an kawo shi kace to akwai wata hujjar za ta nuna wannan. Mu ga hujjar mu Alqur'ani, maganar Allah. Kai kawo hujjar ka inda naka ya cancanta abota mishi. Babu? Yanzu an yarda ba wani abin bauta da cancanta sai Allah. An yarda Allah shi yake da iko, shi yake da kowa da komi, ba ma Allah ba, bayan Allah ma da Allah ya ɗaga su sun fi kowa bare Allah. Wanda wannan mukamin da Allah ya ba su, Allah ke da shi, shi ya ba su shi, to su ɗin ma Allah ya fifita su akan kowa. To ina ga wani Lata wal Uzza wa manata salisatul ukhra, da wata banza ta daban ta ukun su, wai ita ana kiranta Manata, ita kuma wace ce? Allah ce alakumuz zakaru
ألكم الذكر وله الأنثى.
Alakumuz zakaru wa lahul unsa. Shin ku ne kuke da ƴaƴa maza, amma kuma shi Allah yana da ƴaƴa mata? Ku ne kuke da ƴaƴa maza, Allah yana da ƴaƴa mata? Haka kuke rayawa?
Domin a rayawarku samun ƴaƴa ɗiya mace, aihuwar ɗiya mace naƙasa ne, ku ba kwa so a jingina muku. To kuma ya aka yi kuka jingina ma Allah wannan abin da yake ku a wurinku naƙasa ne? Kenan kuna ganin ku ɗin nan kun fi Allah kamala? In ka fidda shashasha, waye zai nuna ya fi Allah kamala? Daman kafiri ba haka ba yake. Yanzu ba gaba kafiran filozofi, su sun yarda da samuwar kansu, amma ba su yarda ba da samuwar Allah. Amma ka ji mutum ya yarda samuwar shi, ya yarda samuwar ƙasashen Turawa uwayen gidan shi, ya yarda da dokokinsu, amma bai yarda da samuwar Allah ba, bai yarda doka Allah ba. Amma shi ba ya amince da kai kanshi. Ko? Kenan yana nuna shi ɗin nan ya yi Allah kamala. Kamar yadda kafiran da su ma suna da irin wannan, da suka tashi siffanta kansu, sai suka siffanta da siffa kamila, da suka tashi siffanta Allah, sai suka siffanta Allah da siffa naƙisa, saboda tsananin tsabar rashin sanin Allah. Alakum zakaru wa lahul unsa, shi kuma Allah na da ƴaƴa mata wanda kuka yi ƙarya kuka faɗa. Shi abin na farko, ƴaƴan Allah bai da su, cewa Allah yana da ƴaƴan shi ƙarya ne, an gane ko? To kuma cewa mata ne ƙarya ta biyu, ƙarya ta uku cewa kuma mala'iku ne. Kaga kowace ƙarya ɗaya ta zaman kanta take, tana iya hallakar da mutum. Yaya ka tattara guda ukun gaba ɗaya ka ce Allah yana da ‘ya'ya? Waladallahu wa innahum lakazibun. Sun ce Allah ya aihu, Allah ce ƙarya suke mini. Wa qalu takhadallahu waladan, suka ce Allah ya riƙe ɗa, Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah ya riƙe ɗa. Sannan suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ya ce ashahidu khalqahum, suna nan aka halicci mala'iku a gabansu har suka gano mata ne? Kaga duk wannan ƙarya ce. To yanzu menene, me ya kawo wannan ƙarye? Rashin sanin girman Allah. Sai Allah yake cewa,
تلك إذا قسمة ضيزى.
Tilka, waccan, qismatun, rabo da kuka yi, kuka ba Allah ‘ya'ya mata, kuka ɗauki ‘ya'ya maza. Qismatun diza, lalle rabo ne na zalunci. Banda azzalimi babu wanda zai irin wannan rabon ya tila ma kanshi daraja ya ƙyale wani ba shi ba. Sai kuma mi?
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Summa ƙala ta'ala, sai Allah ya ce, mai girma da buwaya, munkaran alaihim, yana mai musu musu, yana mai ƙin abin da suke faɗa, fima ibtada'uhu, cikin abin da suka ƙago na bid'a, wa ahadasuhu, suka faro shi, minal kazibi, na ƙarya, wal iftira'i, da ƙirƙiran ƙarya, wal kufri, da kafirci, min wannan, min ibadatil asnam, na bautar gumaka, wannan, wa tasmiyatiha alihatin, kuma suka ambaci gumakar da suna cewa su ma abin bauta ne. Kaga na farko ƙirƙira ne. Kai ne sai da ka zo duniya, ka sha iskan duniya, ka yi hankali a duniya, Allah ya baka kariya kana mani, ya baka kariya kana ciki, ya baka kariya aka aihe ka. Bayan aihe ka ya baka kariya daga ciwuka na duniya, ya baka kariya ka girma, ya baka kariya ka yi ilimi, ya baka kariya ka nemi aiki, ya baka kariya ka nemi sana'a, ya baka kariya ka ci riba a sana'a, ka gina gida, ƙila ka samu abin hawa, ka yi aure. A lokacin nan ne ka nemo gunkin bauta. Duk da baka san ba bauta, yanzu ne ka santa. Me kake so wannan gunkin ya maka? Wai kana so ya baka kariyar da tun a da lokacin da baka da wayo ma baka iya neman ta ba ma an baka, bari har yanzu da ka gaiga wayan ɗaga hannu ka roki Allah. To a lokacin nan ne wai kuma ka ƙi Allah, ka nemo wani Allah, Kake so ka ce to ya maka aikin da Allah ne yake muku kai da shi. Kaga wannan bid'a ce. Bid'a shine kaga abu kuma ka ce bauta ma Allah, kuma ka ce lada za a samu, kuma shine haddasa banna a cikin al'umma, kuma kafirci ne. An gane ko? To dukkan waɗannan Allah yake ba da labari yana faɗa domin ya nuna ƙyama dangane da irin waɗannan bid'ance-bid'ance da suka yi. Ƙala sai ya ce, in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'u. Waɗannan gumaka fa kurum wasu sunan naki ne, sammaitumuha antum, wanda ku ne kuka ƙage su, wa aba'ukum, da iyayenku, min tilqa'i anfusakum, asalin abin daga karan kanku yake, babu ilimi a cikin shi, babu wata gabata ta wahayi, ku ne kuka ƙwage shi da ku da iyayenku. An gane ko? Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai taɓa sabkar da hujja a bauta magunki ba, domin babu dalili, Allah bai ma yarda ba, Allah ya hana. In yattabi'una illa dhanna, ba komai kuke bi ba illa san zuciya da kuma ɓanna. An gane ko? Illa zanna, zato anan wanda ake nihi zato na bin san zuciya, wannan shine kawai kuke bi. Allazina, waɗanda ku da iyayenku, allazina salaku, waɗanda kuka shiga hazal maslakal batila, wannan mashiga taɓanna, ba komai kuke bi ku da iyayen naku na da illa danna, dukkanin shi zato ne na ƙarya da jahilci. An gane ko? Wa ma tahawal anfus, da kuma abinda zukatanku suka raya muku, suka nuna muku, da kuma girma da kuke bayarwa na ƙarya ga iyayenku, al'aqadami na daɗaɗɗu wanda kuke gadan su, wanda kuke ganin su wata tsiya ce. Wannan abin ku ba ku da hujja, su ba su da hujja, ba annabin da ya taɓa yi, ba ayar da Allah ya taɓa sarkawa ya ce a yi irin wannan abin. Kaga ya zan ba hujja kenan ko? Hujjar ka sai dai ka tada gardama ka ce uwayen namu kake zagi, ayo ba a zagin su in sun yi abin zagi, domin mu mun ce wanda ya kaza kafiri ne, kace babanka ake zagi, to daman babanka yi wannan abin, eh lalle ko babanka bai kyauta ba. Idan dai babanka yi wannan abin to bai kyauta ba, kuma ka je ka ce mashi ya bari, in kuma ya mutu to shikenan, sai dai a jira a ga yadda Allah kai din ka bari. Sai Allah ce wala qad ja'ahum min rabbihim huda, ko karanta ta. Sannan kuma haƙiƙa wallahi Allah mai girma da buwaya, arsalallahu ilaihim rusul, Allah ya aiko musu manzanni, bil haqqi, da gaskiya, almunir, wadda take mai haske, wal hujjatu, da hujjoji, alqadi'atu, mai yanke hamzarin kowane mai hamzari. Wa ma'a hadha, tare da haka, ittabi'uhi, suka bi ma ja'uhum bihi, abinda iyaye da kakanni suka zo musu. An gane ko? Walal inqiyadu lahu, suka ƙi miƙa kai ga hujjar da Allah ya kawo musu. Ku gane, Allah ya turo musu shiriya, shine suka ƙi bin shiriyai, suka bi gargajiya. To idan ya zamanto aka ce ka ƙi bin shiriya, ka bi gargajiya, gargajiya shiriya ce? Gargajiya hankali ce? Ina ji in ba ku manta ba, mun taɓa zancen al'adun gargajiya a nan da daɗewa ko? Wanda muka ce babu gargajiyar wata ƙabila da za a zo da ita yanzu a kalle ta ba a mata ba dariya. Mun yi wannan magana ko ba mun yi wannan magana da ku? Kun manta ko? An yi wannan bayanin ko? Muka ce musamman mu ɗauke, muka yi misali da jihar da muke ciki da Magara. Muka ce ƙabilu mafiya yawa ko ƙabilun da suke mazauna a wannan jihar guda huɗu ne. Akwai bare-bari da Hausawa da Hulani da Buzaye. Muka ce wace ƙabila ce za ka kalle ta a al'adar ta ka yabe ta? Duk al'adar kowa in aka huddo ta aka gwada cikin mutane a yanzu abin kunya ne. Haka muka huri ko? To wai sai na ga wani bihilla ce yana cewa wai ba a masa adalci ba, wai da aka ware su shi kaɗai aka faɗe shi. To kaga kila rabin karatun ya samu, bai samu rabin karatun ba. To ba a maka adalci ba, menene cike ba adalcin? Na farko, ba a ware ƙabilar Hulani kaɗai aka faɗa aibin da suke ba don a tozarta su.
Mun haɗu duk ƙabilun da mu ma muna su suka aihe mu, muka ce al'ada su muguwa ce, addini ya hirhuwa mu asiri da ita. To kai da kake wannan magana, kana so ka ce mini addini da al'ada ku wanne hirhuwa asiri? Ka yarda al'ada dai ai bata da kyau ko? Kuma abin kunya ce a zo da ita. Ko waɗannan, to ai a cikin abubuwan ma da muka faɗi na al'adun ƙabilun, kowace ƙabila a 100 ba mu huɗu ba ɗaya, dan ba za ta faɗi ba. An gane ko? Dan haka Allah ce wala qad ja'ahum min rabbihimul huda, haƙiƙa shiriya ta zo musu daga ubangijinsu. Sai Allah ke cewa
أم للإنسان ما تمنى ولله الآخرة والأولى.
Amlil insani ma tamanna, shin ko ɗan adam yana tsammanin zai samu duk burin da yayi? Kawai idan kai gurin abu sai ya zama abu? Dan a gurin ka kace wannan abin lada za a samu, sai ya zama abin in ba Allah ba ne ya ce lada za a samu? Dan kawai kayi gurin wane ya zamanto wulakantacce, sai ya zama wulakantacce, Allah bai wulakanta shi ba? Dan kayi gurin kace abu kaza mai albarka ne, idan Allah bai samu shi albarka, gurin nan naka zai yi amfani? Baya yiwa. Laisa kullu man tamanna khairan hasilahu hasilahu. Ba wai ma ba ma gurin sharri ba, so da yawa wanda yake gurin alkhairi ma bai kasance bai na samun shi. Allah da kanshi ce laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi. Ku musulmi ba gurace guracen ku ba ne zai sa ku zama yan aljanna, wala amani ahlil kitabi, haka ba gurace guracen ahlil kitabi ba ne zai kai su aljanna. Menene yake kai mutum aljanna? Shine wanda ya aiki wanda Allah ne ya ce a yi aikin, annabawa suka zo da aikin suka koya. An gane ko? Ma kullu man za'ama annahu muhtad, ba kowane wanda ya raya ba shi shiryayye ne, ya kunu kama kale yake zamantawa kaman yanda ya zata ko. Kawai mutum ce ai ni shiryayye ne, ni wali ne, sai ya zama wali. Wala kulli man zamma shay'an man wadda shay'an, ba kuma duk wanda ya gurin samuwar wani abu ba ne yake samun abun. Dan haka bai yiwa idan kai kawai ka yi tunanin abu ko ka raya abu sai bukatunka su biya. A'a, ba kowane abu ba ne dan adam idan ya guri yake samu. Sai Allah ke cewa
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Allah ce to kun ga ba ma wai gumaka ba jama'a, da wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba sun yarda mala'iku masu daraja ne? Kowa ya yarda ku? Kuma an yarda mala'iku ba a yi su ba a ƙasar nan, a nan ƙasa. In kaga mala'ika ya zo ƙasa, aiko shi Allah ya yi, ya yi wani aiki ya koma, amma ba nan ba ne wurin zaman shi. Ina ne wurin zaman mala'ika? Sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har ka je sama ta bakwai. Kaga wancan wuraren shine wuri maɗaukaki akan namu. To ana magana ne ana so a wayar da kan masu bautar wani ba Allah ba, kuma suna bautar wannan wani ba Allah ba dan shi wai wani ya cece su. Sai Allah ce kai da kake raya ceto, shi yasa ya ce amlil insani ma tamanna. Shin dan adam in yayi guri sai gurin ya samu? Kawai ya raya samu wani abu sai ya samu. Dan haka da karaya wane ya zama mai ceto, sai ya zama mai ceton? Ba zai zama ba. To tunda ba zai zama ba, bari a gaya muku gaskiyar al'amari. Ba Lata da Uzza ba, da Manata da sauran gumaka ba, ba sassaƙe-sassaƙen itace da aka itacen suka tsoro a kan doron ƙasa suka yi girma suka yi ganye kuka sare su kuka ɗauki itacen kuka yi gunki ba, ba gunkin da aka yi da laka ko da ƙarhe aka gina a ƙasa ba. Waɗannan ai da a ƙasa suke ko? Allah ce hatta da mala'iku da Allah ya ce maka kab cikinsu la ya asuna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'maru, ba sa saba ma Allah duk irin umarnin da Allah ya ba su.
Suna aikata umarnin da Allah ya ba su gaba ɗaya, amma ba su saba ma Allah. An gane ko? Allah ya yabe su ya ce bal ibadun mukramu, su mala'iku bayi ne masu girma, masu daraja. Ga ma abin da ya karrama su, la yasbiqunahu bil qawli.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Ba su aikata wani abu kafin Allah ya sa su, su da umarnin Allah suke aiki, sai an ce su yi suke yi. Kaga Allah ya yabe su ko? Na farko ya ce dukansu ma'asumai ne. Na biyu ya ce sannan kullun cikin aikin Allah suke, ba sa ma wannan ƙosawa. Yusabbihuna Allah
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Yusabbihuna al-laila wan nahara, tasbihi suke dare da rana, ba sa yankewa. Barci baya kama su dan ba sa jin shi, ba alice su ba da shi. Ba sa zuwa su ci abinci dan ba alice su da abincin ba. Ba sa su yi gajiya dan ba alice su da gajiya ba. Dare da rana tasbihi suke. Da Allah sun kai bayan Allah manya ko ba su kai ba? To Allah ya ce su karan kansu, wa kam min malakin, da dama daga cikin mala'iku ma da suke da waccan daraja wanda an yarda 100% bayan Allah ne na ƙwarai. Ba irin mu mutane ba ne da za a cewa muna cakuɗe da bayan Allah da miyagun bayi. Ko ba haka muke cakuɗe? Akwai mai saɓo, akwai mai ɗa'a. Haka ne? Akwai kafiri, akwai musulmi. Haka ne? Akwai munafiki, akwai mumini. Haka ne? Akwai cikin musulmin akwai mai sabo, akwai mai kamun kai. Haka ne? Akwai mai gaskiya, akwai mai ƙarya. Haka ne? Kuma tare ake a nan duniya, sai an je lahira Allah ne kaɗai zai iya tacewa a cikin mutane ya fitar da mutanen kirki. Duk yadda ka kai da ilimin gane ya na kirki, wallahi baka iya ganewa, sai dai ka gina kyakkyawan zato a iya abin da ka fahimta. Akwai abin da kuma baka fahimta ba, wannan sai an je wurin Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? To da Allah, mala'ikun ma da 100% bayan Allah ne ce, to su karan kansu da yawa daga cikinsu la tuguni shafa'atuhum shay'an, cetonsu ba ta da wani amfani, ba yadda za a yi su amfanar da wani a ceto. Illa min ba'di an ya adanallahu, sai bayan in Allah ya yi izini. Daman ceto yana da ƙa'ida guda uku. Na farko, izinin Allah ya ba da izini a yi ceton, sannan ya ba da izini a ceci wanda za a ceta. Shi wanda zai yi ceton izini za a bashi, shi wanda za a ceton sai an yi izini, an haɗu sunan shi, an ce an ba da izinin ceto shi. Kun gane abu ɗaya ne yake daga harshe biyu. An baka izinin yin ceto, to kuma dole sai ka jira izinin wa da wa za ka ceta, kuma su nawa ne. Kaga ka sami izinin ceton, kana jiran izinin adadin wanda za ka ceta da sunayensu. Ba kai ba ne za ka yi gaban kanka. Mun fanci wannan? To wa ke ba da izinin? Allah. Shi kuma Allah bayan izini sai ya yarda da wanda zai yi ceto ɗin. Kai da za ka zama mai ceto, sai Allah ya yarda da kai. Cikinmu nan kaf, banda sahabban manzan Allah da Allah ya ce radiyallahu anhum waradu anhu, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wa za ku gwada kuna da shaidar yardan Allah ne? Tsakaninku da Allah kuna da wannan shaidai? Ban sai dai zato. Idan ka ce to ai muminai ma Allah ya yarda su, i a dunkule Allah ya yarda su, amma a cikinsu ai akwai kuma wanda Allah bai yarda su ba. Baka iya ganewa. To tunda ana kwatsa a duniya ake, akwai wanda yake yardaddu, akwai wanda ba yardaddu ba. Kai da ba alimul gaibi wa shahada ba ne, ina za ka yi ka tsamo yardaddun, ka tsamo wanda ba yardaddun ba? Domin Allah ya gaya mana mu yardar da za mu samu tana da ƙaidi, tana da sharaɗi. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati Ula'ika hum khairul bariya. Karanta mana wannan ayoyin.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Me yasa?
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Sai dai
ذلك لمن خشي ربه.
Ba su ji ba. Zalika.
ذلك لمن خشي ربه.
Zalika.
ذلك لمن خشي ربه.
To nan za ka riƙe ni. Allah ce innal ladina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ulaika hum khairul bariya, wannan su ne mafi alkhairi cikin halitta. Jaza'uhum, sakamakon su, inda rabbihim, a wurin ubangijinsu, jannatu adnin, aljanna ce ta dawwama, ta da kai tanadi ta dawwama, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta abadan, ba magana kuta. Radiyallahu anhum, saboda Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da shi Allah. Amma Allah ya ce kun ga cikin mutane waɗannan da za su zo daga baya, wannan yarda tawa ba muɗalaka ba ce, sai muƙayyada ce. Menene aka mata ƙayyade? Aka ce zalika, waccan yarda ta Allah tana kanwa liman khashiya rabbahu, wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Al-khashiya, khashiya rabbahu bil gaibi. Ya zaka ce mana wane mai tsoron Allah ne? Idan a aikace mai tsoron Allah ne, to zuciyar shi ai baka sani ba. Haka ne? To mutum nawa ne ake mishi tamahanin shiga wuta sai an je lahira shiga aljanna? Mutum nawa ake mishi tamahanin shiga aljanna sai an je lahira kaga yana da wasu lahi Allah bai yahe mishi ba? Ta ƙaƙa za a yi ni da kai mu tsarkake wani ba Allah ba? Allah bai tsarkake shi ba, mu mun isa mu tsarkake shi? To me yasa muka tsarkake sahabbai? Ai tambayar da ya kamata a mana kenan ko? Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوه
Isa'atul usrati.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Kaga da kwai sharadi.
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنه ذلك الفوز العظيم.
Kaga su sahabbai da Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari alladhina tabu fi sa'atil usra, ko walladhina tabu bi ihsan, da wanda suka bi su da kyautatawa. Sai Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yarda su, sun yarda da Allah. Ya kawo taqayidi? Bai ka ba. Sai ya ce wa a'adda, kawai ya ce na yi tanadi gare su nami na aljanna tajri ta tare haru, wanda a ƙarƙashin ta wannan ƙoramu suna gudana. Sai ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Bai ce ba ga sharaɗi, ya ce zalikal fawzul azim. Amma mu kaga ce aka yi liman khashiya rabbahu. Wani dan ya gwada maka da mu da su ba ɗaya ba ne. Su mutlaqan yarda su daga Allah ne, shi yasa aka ce su ƴan aljanna ne. Mu kuma a dunkule ne, ba a ware kowa ba, muke mutanen kirki. In ka bi ɗaiɗaiku, kowa in zai ci gashin kanshi sai an samu matsala. Shi yasa al'ummar manzon Allah a dunkulanta ma'asuma ce, amma a rarraban tafa ba ma'asuma ba ce. To idan ya zamanto mu ɗinnan ga mu ga yadda muke, yaya in za a yi ceto sai an yarda da wanda za a ba ceta? Waye mai yarda da shi? Ni da kai ne mai yarda da shi? Idan mun yarda da wani mun naɗa shi mai ceto, in muka miƙa lalle ne a wurin Allah ya zama an yarda da shi? Ko a wurin gwamnatinmu don mun yarda da wani mun bada shi, tabbas ne a ɗauke shi? To ina ga ta Allah? Kaga yardanmu daban, yarda Allah daban. Dan ka yarda da bawa ba a ce mishi ɗan aljanna, amma in Allah yarda da bawa fa dole zama ɗan aljanna.
Na'am, sai aka ce wannan shine dalilin Ahlus sunna da duk in kai ba sahabi ba ne ba su cewa radiyallahu anhu. Kuma ya daga cikin shegantaka yan bid'a da suke ce ma wanda ba sahabi ba radiyallahu anhu, dan ba addu'a bace suke mishi. Su abin da suke tamahani kawai da yadda Allah ya yarda sahabbai, su ma shi ma yardan Allah ne, wanda shi kuma rahimahullahu ne, Allah ya ji kanshi ne, saboda bai cancanta da radiyallahu anhu ba. Saboda ta ka'idar radiyallahu anhu tana da tamu da ba sahabbai ba, tana da ka'ida. Mun gane ko? Kenan izinin Allah, yarda da wanda za a ba ceton. To na uku, yarda da wanda za a ceton. Shi kai da za a ceto kan ma, idan Allah bai yarda da kai ba, ba za a ceto ka ba. To me yasa ka haɗu da yarda Allah kuma ka shiga matsalar da za a ceto ka? Yarda taka da ka samu ta Allah matakaiciya ce, akwai saɓan Allah da yake da rinjaye a kanta. To yanzu an danƙe ka da zinihinka mai rinjaye, an lallasa ka. To yanzu yarda Allah ɗin ita ta rage, babu zinihin ya ƙone. To kuma an yarda da kai tunda abin da da ya kawo maka matsala babu shi. Inda kafirci ne ya rusa maka addini, ba abin da zai rage bayan shi kafirci bai rage komi. An gane ko? Kaga kenan ashe wannan yarda ta biyo bayan wata matsala ne, ba irin yardar sahabbai bace. To idan wannan shine ceto, ta kaka za a yi ku naɗa ahali na ƙasa, mutanen ƙasa a mala'iku ma da suke maƙololuwar daraja a wuri mafi tsarki, ba a ƙasa ba suke rayuwa. Waɗannan mala'ikun dukkaninsu Allah ya ce su ne bayan Allah mafiya girma, su ma ba su isa ci ceto ba sai an musu izini. Bayan izinin sai an yarda da wanda za su ceto. Yaya za ku zo ku a nan duniya ba ilimi, ba izinin Allah, ku naɗa wani, ku ce wali ne, ku ce ɗan aljanna ne, bayan ya sa kun ba shi aljanna, har ya kai shi aljanna ta wadace shi, har ma ya gama ya tara aljannoni, har yana raba aljanna, har ku raka cewa tun a duniya ya ce ma wancan ma na baka, wancan ma na baka, kai ma na baka. Haba jama'a, aljanna ai ba abin wasa bace. Duk wannan abin a duniya ne kuka yi shi. Yanzu dan kun yi wannan abin, kun samu sakarkaru sun bi ku a haka. Amlili insani ma tamanna, wannan abin da ɗan adam yake zato sai ya cika. Gurin nan na ɗan adam na ya ba da aljanna, kai gurin da kake na an baka aljanna sai ya tabbata ka samu aljanna. Shine abin da ake so ka gane. Idan mala'iku ba su kai wannan matsayin ba, to kaka za a yi gunki, ba ma ɗan adam ba, hoto. Haba jama'a, hoto shine zai kai wannan matsayin? Mala'ika da ran shi bai kai wannan matsayi ba, aka ce shi ma illa min ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai bayan an Allah yayi izini ga wanda ya ga dama, ya yarda wanda za a cetan, ya yarda mai cetan, sannan cetan za ta yi amfani. Domin Allah bai yarda ba da kafiri. Ko ka zo a ceto kafiri, Allah bai yarda shi, kaga ba za a ba da izinin ceton shi ba. Shi yasa Allah ke cewa wannan su kafirai, wala tanfa'u shafa'atu shafi'ina, ceton din mai ceto ba zai shahi kafirai ba, dan Allah bai yarda shi da su ba. Ya ce wala yarda bi li ibadihi al-kufr, bai yarda ba ga bayin shi su kafirci. An gane ko? Wa man wannan menene wa man shirki billahi?
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
To wannan kenan, innahu man yushrik billahi nake nema.
ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة.
Lalle wanda ya hada Allah da wani, Allah ya haramta mishi aljanna.
ومأواه النار.
Kuma makomashi wuta ce.
وما للظالمين من
Kuma kafiri bai da wanda zai taimake shi. To kaga kafiri bai rabe shi kenan. To da haka in kafiri ne ba za a cece shi ba. Kai, Allah ka ba, Allah ka mana gafara. Zaka ji mutane suna faɗin maganganu marasa daɗi. Wai akwai wani mutum wanda in ka gan shi ran Litinin da ran Juma'a, wai za a sa mala'iku suna rubuta sunanka Da alƙalamin zinare, kai ɗan aljanna ne. Jama'a, gani fa da ido, mujarradin gani, ba aiki ba, ba imani ba. Ko da ya Bayahude ne, sun ce ko da Kirista ne, ko da ɗan bori ne, ko baya sallah, zai shiga aljanna. A wannan dalilin wani ya ce wallahi wallahi ya tabbata Kwame Nkrumah ɗan aljanna ne. Kwame Nkrumah shugaban Ghana na farko, kuma bisa addinin Kiristiyaniti ya rasu, bai yi ba imani da Annabi Muhammad. Kuma manzo Allah ya ce babu wani wanda zai mutu bayan ya ji labarin aiko ni bai yi ba imani da ni sai ya mutu akan kafirci. Haka ne? A wata kalmar ma ce illa min ashabin nar, sai ya zama dan wuta. Amma yanzu ka ware ga wani mutum da bai taɓa faɗin la ilaha illallah, ka ce ɗan aljanna ne saboda ya ga wani. Da Allah babu ganganci a irin wannan abin? Shi yasa kaga Allah ya magana Latar da Uzza din ai dan ya nuna musu to mala'iku ma ba su samu wannan matsayin. Kai matsayin da kake so ka ba wannan mutumin, annabawa ma da Allah yake faɗar darajar su bai ba su ba wannan matsayin. Haka kawai ya ce daga nan wajen to jama'a duka na yahe muku, zama yan aljanna, ku kuma nan ku jira in na dawo zan yahe muku. Annabi Muhammad ma baya irin wannan, wallahi baya irin wannan. To kaga bai kamata ba abin da annabi bai yi ba kai ka kawo wani koma bayan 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 annabi, da bai dace ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya kamata mu ma kan mu qiyamul laili, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu addini ba da wasa ba, mu addini na da gaske ba da wasa ba. Baya son wargi. Addini gaskiya ne, Allah gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, siradi gaskiya ne. To ya kamata ibadan mu mami da gaske. Sai Allah yake cewa
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Innal ladina la yu'minuna bil akhirati, lalle waɗanda ba su yi ba imani da ranar lahira. Kaga aka ce ba su, aka kore imaninsu da lahira, domin rishin imani da lahira shi kaɗai to ya ɗauki nauyin rishin imani da annabawa, ya ɗauki nauyin rishin imani da mala'iku, ya ɗauki nauyin rishin imani da ƙadara ta alheri ko ta sharri, ya ɗauki nauyin rishin imani da samuwar Allah ɗin, ya ɗauki nauyin rishin imani da littattafan da Allah ya aiko. Da zarar aka ce maka mutum bai ba imani da lahira, to waɗannan sauran ma zai iya rishin imani da su gaba ɗayansu. Da haka Allah ke cewa a nan bai ce ba innal ladina la yu'minuna billahi, kawai sai ce innal ladina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yi ba imani da ranar lahira. Malamai suka ce imani da ranar lahira yana farawa ne tun daga alamun zuwan mutuwa. Radda mutum mutuwar shi ta zo, ya fara ganin mala'iku kafin ma su zari ran yana jikin shi, to daga nan shi al'amarin shi gaba ɗaya na duniya ya ƙare, tamkar ƙiyama shi ta tashi. Domin yanzu duk wani abu da za a yi da shi harkar lahira ce, ba harkar duniya ba ce. Kuma an daina harkar duniya kwata-kwata da shi. Kuma a duniya komi nashi ya tsaya, sai dai in ya gina wasu ababe na alheri. An gane ko? Kenan ashe wannan imanin da lahira ba wai imani ba ne kawai iya mujarradin za a yi tashin kiyama a je wuta da aljanna. A'a, yana farawa tun daga labarin da Allah da manzo suka baka na yadda musulmi mumini zai mutuwa da yadda kafiri zai mutuwa. Ka san yadda kafiri zai mutuwa cikin wahala, ko da a nan duniya kai baka gaba mala'ikun da suke dukan shi, to yana wahala. Yadda mumini zai mutuwa cikin nishaɗi da albishir, ko da baka gaba mala'ikun da suke mashi bishara, ka yi imani wannan abin. An gane ko? Kenan mutuwa kala biyu ce. Haka kai su kabari, zamansa a kabari kala biyu ne. Imani da kabarin, da azabar ciki, da tambayar ciki, da ni'imar cikin kabari, dukan suna cikin imani da lahira. Haka imani da tasawa a cikin kabarin, tasawa daga kabarin aje a tsaya a hilin kiyama, yana daga cikin imani.
Tambayoyi bayan an taso, ɗora sikeli don auna zunuban mutane da ladansu yana cikin imani da lahira. Yarda da aljanna tana da ciki, yarda da siraɗi yana ciki, yarda da hisabi yana ciki, yarda da komi shine imani da lahira. To wanda ba su yi ba imani da lahira, la yasamuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, su ne suke ambatan mala'iku a matsayin ‘ya'yan Allah kuma ‘ya'yan mata. Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inasa, sun sanya mala'iku waɗannan wanda ibadur Rahman bayi ne na Allah mai rahama, sun sanya su inasan mata ne. Suwa suka sanya su mata? Kafirai. Waja'alul mala'ikata alladhina hum indar rahmani, a wata ƙira'a ko, wanda su ne a wurin Allah mai rahama makusanta, suka sanya su inasa. Allah ce a shahidu khalqahum, su kafirai da suka ce mala'iku mata ne, suna nan aka halicci mala'ikun? Amsa ita ce a'a. So sataktubu shahadatuhum wa yus'alu, da sannu za a rubuta wannan abin da suka ba da na shaida kuma za a tambaye su. Ma lahum bidhalika min ilm.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Wa ma lahum bihi min ilmin, babu wani ilimi da suke ɗauke da shi na cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, babu ilimi akan haka. Mala'iku mata ne, babu ilimi akan haka. Waɗannan ababen guda biyu duka ƙarya ne. An gane ko? Ba wani ilimi ba ne sahihi. Bal ƙalu sun faɗe shi ne kama yadda suka cirato daga iyayensu. Wannan ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, har abin ya tike a wani tsohon maƙaryaci babu dalili. In yattabi'una illa dhanna, ba komi ba, in ɗin nan bi ma'ana ma yattabi'una ba sa bin komai illa zanna, sai bin san zuciya. Ba wai zato ba ma mai kusan da mai rinjaye, a zato irin wanda yake galibin shi ƙarya ne, na san zuciya ne. Wa inna zanna, lalle shi ko zato, la yughni min al-haqqi shay'a, baya ida wadatar da mutane game da gaskiya. In ana neman gaskiya, zato baya tsaya a wurinta. Iyyakum wa zanni, ka shaidinku da zato, fa inna zanna, domin shi zato, akzabal hadisi, mafi ƙaryar zance ne. Sai Allah yake cewa
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد الحياة الدنيا.
Allah yake cewa fa'arid, ya manzan Allah, ka kau da kai ka rabu da kafiran nan. Wannan kau da kai ba na ya daina faɗar gaskiya ba ne. Shi wa'azi za a ci gaba da shi, a yi ma wanda ya musulunta da wanda bai musulunta ba, don ba a san ba wa zai yi amfani da shi. Kana ganin mutum ya daɗe cikin kafirci, an sha yin wa'azi bai yarda ba, wata rana ɗaya tak in Allah ne shi da rahama shi, sai ga kuma an yi wa'azin ya yarda. Da an daina mishi da kaga ya asara ko an yi asara shi. Da haka in an ce a arda anhum, ana nihin ka ƙyale su, kar ka ruɗu da su, kasu yaudare ka da maganganunsu na ƙarya da zantuttukan da aka yi cewa an gada iya da kakanni, ba ilimi a cikin shi, ka ƙyale su wajen wannan ɗabi'a ta gargajiya, kar ka yi alaƙa da ita. An gane ko? Amma wajen wa'azi a ci gaba da yi musu wa'azi. An gane ko? Ka ƙyale man tawalla, wanda ya bijire, anil haqqi, daga kan gaskiya, shine zikirina, littahinmu, wahayin da muka aiko, wanda ya bijire mishi ka ƙyale shi. Walam yurid illa alhayatid dunya, ya zamanto yayi watsi da alqur'ani, ba abin da yake yasa a gaban shi sai rayuwar duniya. Innama akasar hammahu, mafi yawan himma shi da yasa a gaba, wa mablagahu, da abin da ya kai makura, min ilmihi, na daga ilimin shi, a duniya, ita ce duniya. Wannan ka ƙyale shi. An gane ko? Ka rabu da shi. Allah ya san yadda zai yi da shi. In ya ga dama shirye shi, in ya ga dama kama shi. Sai Allah yake cewa
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Zalika mabalaghuhum min al-ilmi. Wannan neman duniya da kai kawo dan ita, ita ce ƙarshen iliminsu, nan ne maƙurar iliminsu. Ba su da ilimin neman lahira, ba su da ilimin tara lada. A'a, shi dai ilimin ya za a ƙulla can da can, ya za a yi ya yi kaza, daga nan ya kai kaza, daga nan ya kai kaza, har ya kai ga ya kai hannun jari a kaza, har ya kai ga tudun da in ya kai shi baya tamma haɗin talauci. Kullum da shi za a riƙa damawa. To wannan shine ya sani. Zalika mablaghuhum min al-ilmi. Wannan shine makura a wurin su, neman duniya shine makurarsu ta ilimi. An gane ko? Ba su da wata wannan manufa in ba wannan ba. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka subhanahu wata'ala, huwa shine a'lamu biman dalla an sabilihi, yahi kowa sanin waye batacce a cikin bayan shi daga hanyarsa. Akwai wanda kai Allah sanin batacce? Wa huwa, kuma shi Allah, a'lamu biman ihtada, shi yahi kowa sanin wane ne shiryayye. Domin huwa al-khaliqu li jami'il makhluqat, ai shine mahaliccin dukkanin halittu gaba ɗaya. Wal alimu, shine mai sani bi masalih ibadihi, da abin da zai gyara bayan shi. Wa huwa alladhi yahdi man yasha'u, shine ke shiryar da wanda ya ga dama, wa yudullu man yasha'u, kuma shi yake batar da wanda ya ga dama. Wa zalika kulluhu, wannan batarwa da shiryarwa gaba ɗaya, an ƙudratihi, yana kan ikon Allah ne, yana a wurin ikon Allah ne, wa ilmihi, da ilimin Allah, wa hikimatihi, da kuma hikimar Allah. Wa huwa al-adilu, shine mai adalci, allazi la yajuru, wanda baya yin zalunci abadan, har abada. An gane ko? Fi shar'ihi wala fi qadarihi, cikin abin da ya shar'anta ko kuma abin da ya kaddara. Ina ganin sai mu kwana anan ko, tunda mintunan sun zo ƙarshe. Ko da saura? Eh? Da dan saura minti nawa rage? Eh? Minti 5 ko? To ci gaba malam.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Allah ya ce a sanar da kai, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ne mai mallakar sammai da abin da ke cikinta da ƙasai da abin da ke cikinta. Ba Lata ba, ba Uzza ba. Mala'iku ma ba su suka mallaki sammai da ƙasai ba. Annabawa ma ba su ba ne suke mallakar sammai da ƙasai. Waye mai mallakar sammai da ƙasai? Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Dan ka san wannan, Allah ya yi haka ne, ya riƙe mallakar sammai da ƙasai, shi ne yake shirya addini, ya aiko annabawa, ya ce a bi, a yi a samu aljanna, a saba ya yi azaba. Shi ne yake cewa in an bi kaza zan ba da tsira, zan ba da ceto, in aka yi kaza mutum ba zai samu ceto ba, azaba zai samuwa da ita. Ba mutane ba, ba gumaka ba, ba mala'iku ba, na Allah ne shi kaɗai. Allah kuma ya yi haka ne, ya yi wannan wa annahul ganiyu, shi ne wadatacce amma suwahu, ga duk wani wanda ba shi ba. Hatta da mala'ikun bai da buƙatar komi a wurinsu, kawai ya yi su ne kawai. An gane ko? Alhakimu kuma shi ne mai yin hukunci fi khalqihi, cikin halittar shi, bil adali, da adalci. Wal khalqu, ka gane ko? Wa khalaqal khalqa bil haqq, kuma ya halicci halitta ne dan gaskiya. Shi ya sanya ce liyajzi alladhina amanu, liyajzi alladhina asa'u bima amilu, ay liyajazi kullam bi amalihi, dan ya saka ma kowa da aikin shi. In khairan fa khairun, wa in sharran fa sharrun. In alkhairi kai to alkhairin, in sharri kuma kai sharrin. Summa fassara, sannan Allah ke cewa dan ya saka ma alladhina asa'u bima amilu, wanda ya munana da abin da ya aikata babu ƙari. In dai ba a ma ragi ba, aka yahe ma wani daga cikin lahinka, shi ko ba a ƙara ma. Mun fahimci wannan ko? To bayan babu ƙari, Amma wai da ladina amanu bil husna, su waɗanda suka yi imani, Allah yana saka musu bil husna, da abu mai kyawu, bi annahum, domin cewa su alladina, su ne su waɗannan alhusna ɗin, ya fassara su da ayar da take gaba. Da sauran lokaci mu karanta ta kokwa? To je gaba mada.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم. هو أعلم بمن اتقى.
Allah sai fassara su almuhsinina ɗin nan, alladhina amanu, wanda suka yi aiki na ƙwarai, ahsanu, suka kyautata, zai saka musu bil husna. Sai ya fassara ta da cewa alladhina yatanibuna kaba'iral ismi, wanda su ne suka nisanci manyan zunubai, wal fawahisha, da alfasha. Alfasha tana cikin manyan zunubai, amma an ware ta a nan cikin manyan zunubai, aka ambace ta don a ƙara fito da munin aibinta. Domin aka ce alfasha, komi ma na ɓanna ana kiran shi alfasha, amma aka ce al'ism, kaba'ir al'ism, kuma aka kawo magana alfasha, to tana ɗaukar luwaɗi da zina. Luwaɗi da zina ba suna cikin miyagun ayyuka ba? To amma me yasa aka ware su a nan? Dan su nuna maka, a nuna maka a miyagun ayyuka ma su suna da wani muni na daban. An gane ko? To waɗannan dan ya saka musu ne almuhsana. An gane, su ne wanda suka wannan, suka nisance su dukkanin wato miyagun ayyuka manya-manya, muharramat, alkaba'ir, suka nisance su. To menene kaba'ira? Malamai sun yi maganganu da dama, har akwai littafi da aka rubuta wanda Imamu Zahabi ya rubuta shi, Kitabul Kaba'ir, wannan ko kaba'ir. Sai dai wannan Kitabul Kaba'ir da yake yawo a hannunmu ba shi ba ne na Imamu Zahabi. Dan ku sani, wani ne ya ɗauko na Imamu Zahabi, he ya rubuta sunan shi, sai ya ƙari ya sanya bidi'o'i da hadisai da ifai a ciki. Idan ka samu haƙiƙanin na Imamu Zahabin, za ka ga ya sha bamban da wannan. An gane ko? Kuma babu wanda ya bayanai cikakku sama da wanda wannan malami ya yi. Menene kaba'ira za mu sani. Wasu na cewa dukkanin abin da ake ma haddi ya zama kaba'ira. Wasu ka ce duk abin da Allah ya yi magana ya ce to me wannan aiki da azabun azim ko azabun alim ko azabun muqim ko azabun kaza, to shi ma kaba'ira ne. To wanda kuma aka ce kar a yi amma ba haɗu ba hukuncin shi a duniya ba, hukunci ba hukuncin shi a lahira, hukuncin shi a lahira ba, to ya zamanto ƙaramin aiki ne, saga'ir zunubi ne. To su muminai ɗin nan su ne wanda suka nisanci wannan kaba'irul ism wal fawahish. Yace illal lamam, zance mafi inganci dangane da lamam su ne ƙananan lahihika. An gane ko? An yi maganganu da dama akan wannan, amma bari mu dunkule saboda ƙurewar lokaci. Ƙananan lahihika, ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, wasi'ul magfirati, mai yalwatacciyar gafara ne, gafara shi tana da yalwa. An gane ko? Wa huwa alam bikum, kuma shi Allah shine mafi sani gare ku ku mutane. Ya Allah ya kowa sanin ku, kai kanka Allah ya ka sanin kanka. Iz ansha'akum min al-ardi, ai Allah ya hi ku sanin ku san da ya kage halittar ku daga ƙasa. Ya kage halittar ku daga ƙasa? Ba da ƙasa ya annabi Adam ba, ya busa ma annabi Adam rai, kuma sai ya shahi gadon bayan annabi Adam, ya ciro da zuriya annabi Adam, ya sake shafa ya ciro da wata zuriya, ya ce ha'ula'i bil jannati wala ubali wa ha'ula'i fin nari wala ubali. Waɗannan 'yan aljanna ne ban damu ba, waɗannan 'yan wuta ne ban damu ba. Kenan tun kafin a wancan lokacin Allah ya san kai wane ne. Yanzu da kai da Allah wane ne sanin wani? A kai karan kanka kenan ko? Allah shi ka sanin kanka. To ina ga waninka? To me yasa za ku ɗauki wani ku miƙa ma Allah ku ce shine wali, shine mai ceto? Ba ku bari in an je lahira Allah in ya yarda walin shi ne, ai ba he kun naɗa ba. Dan ko ba ku yarda ba a nan duniya, ko a nan duniya ku ce ba wali ne, in walin ne aka je lahira Allah tare shi zai walin shi. Amma ko kun naɗa in ba walin ba ne aka je, wannan zancen naku ba a mushi kara a ce to an ƙyale shi shikenan, da kai ba wali ba ne, amma tun jama'a sun goyi bayan ka, je kan mun naɗa ka, ba a wannan naɗa. To ai kun ku Allah ne ya sanin ku a wancan halin. Wa idha antum ajinnatun fi buduni ummahatikum, Allah kuma shi yake sanin ku san da kuke jinnatun, boyayyun jarirai, ba a ma halicce ku mutane ba, ko dai ba a busa muku ba, kuna jini a cikin cikin mahaifiyarka. Allah ya san wane ne, Allah ya san me za ka yi, me za ka samu, me za ka rasa. Yanzu kuma za ka zo ka ba Allah labarin wannan da ya sani, kai da baka ba sani ba. Ai sanin da Allah ya muku ne ya sa ran da kuka cika kwana 120, Allah ya tura mala'ika ya ce je ka rubuta ma busa ma wancan rai. Ai lokacin da aka taho busa ran ka sani, aka busa ran, Allah ya ce rubuta mishi wasu kalmomi guda huɗu. Ka sani, kana nan aka yi, amma Allah sani ko bai sani ba? Yanzu a nan ya tabbata Allah huwa a'lamu bikum ko bai zama ba? Domin ya ce a rubuta muku shaqiyyun aw sa'idun, an gane ko, bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Haka aka rubuta abin da zai samu na arziki, na ci, na sha, na sutura, na rihin asiri, da abin da zai rasa, duka an yi bayani, da inda zai mutu, da in ya mutu kafiri ne shi, akan kafirci zai mutu kafiri ne, ko kuma akan imani zai mutu mumini ne. Allah ya san wannan tun ba ku zo duniya ba. To kuma yanzu shi ne za ku zo kuna ba Allah labarin wane wali ne? Da Allah mai hankali zai ci gaba da haka? Allah ya ce fi budin ummahatikum, da haka fala tuzakku anfusakum, kar ku rinka tsarkake kanku, ai mu mutanen kirki ne, ai mu wane ne, ai wane nan da kake ganin shi an yi kaza an yi kaza. Huwa a'lam biman ittaqa, Allah shine yake kowa sanin wanda yake kowa tsoron shi, wanda yake kiyaye dokar shi, Allah ya yi ku sani. In ma kun ce wani bai tsoron Allah, in yana tsoron Allah din, Allah da ja ya mai da shi mai tsoron shi. Idan ma bai tsoron Allah, ku yau da dai kuka ce mai tsoron Allah ne, kuma Allah ba zai karɓe shi a matsayin mai tsoron Allah ba. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ka shirye da mu. Allahumma hadina fi man ataita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana min alkhairi fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi rabbuna bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, la malja'a wa la manja minka illa ilayka, nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khata'a atubu ilayka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wulata umurina fi man khafaka wattaqaka wattaba'aka rabbal alamin. Allahumma ighfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu. Allahumma aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ayn wa la hawla lana wa la quwwata lana illa bika arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah muna roƙon ka biya mana buƙatunmu, ka biya ma wanda suka ce mu yi musu addu'a buƙatunsu, dan ka yi mu sanin su, bayan ka ne ka yi mu sanin buƙatunsu. Allah suna neman ka biya musu buƙatunsu, Allah ka biya musu, mu da su duka Allah ka biya mana buƙatunmu. Allah ka zamanar da Nijar lahiya, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka karfafi shugabanninmu, Allah ka yi albarka ga shugabanninmu, Allah ka yi kai ni'ima ga shugabanninmu, Allah ka ba shugabanninmu rinjaye, Allah ka tabbatar da shugabanninmu, Allah ka yawaita musu albarka, Allah ka ba su ƙarfin zartarwa, Allah ka ba su ƙarfin faɗa a ji, Allah ka ba su ikon aiwatar da ayyuka na alkhairi, kuma ka ba su daman yin alkhairi. Allah ka ba su mashawartan kirki, Allah ka rufa musu asiri, Allah ka kare ta ga masharran su, Allah ka sa su yi ƙarfin maƙiyansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.